نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan daura ta yau ta 16, yau 20 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, bayan shekarar ta 47, bayan 400 da 1000, yau 12 ga watan 10, watan Oktoba, cika 2025. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 30, shafi na 30. A wannan shafi mu kwana wancan lokaci inda malam yake mana bayani game da alhikmatu fi khalqir rajuli wal mar'a, wato bayani game da hikima da Allah ya sa aka halicci wato namiji da mace, da kuma bayani game da bambanci tsakanin namiji da mace. Mun ɗauki nukta ta farko, za mu ɗauki ta biyu a yau da ikon Allah. Malam ya ci gaba da cewa wa qad khalaqa Allahu an-nasa min dhakarin wa unsa. Tabbas Allah ya halicci mutane daga namiji da mace. Namiji shine Annabi Adam, shine babanmu, shine kakanmu. Unsa ita ce mace, Hawwa'u, Nana Hawwa'u, mahaifiyarmu, kakanmu. Duk ɗan adam ta nan ya bi, fari ne shi, baki ne shi, ƙato ne shi ko siriri, namiji ko mace, asalinmu gabaki ɗaya li Adam da Hawwa. Duk halin da muka ɗauka ko muke yi, ɗabi'unmu mun ɗauko daga wajensu ne. Su ne Allah ya ba su ilimi na gabaki ɗaya, musamman Adam, wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen komai gabaki ɗaya. Thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Sannan aka gabatar da abubuwan nan a gaban mala'iku. Allah ya tambaye su, ya sunan wannan? Mala'ika bai sani ba. Ya sunan wannan fitilar? Mala'ika bai sani ba. Amma annabi Adam sai ce kaza shine kaza. Duk abin da ɗan Adam zai yi a duniya, zai ƙirƙiro, zai yi sana'arsa, zai saka shi, zai amfani da shi, annabi Adam ya ba da labarinsa a lokacin. Har su kwamfutan nan, duk abin da kake tunani annabi Adam ya ba mala'iku labarinsa kuma sun gan shi. Wannan fifiko ne Allah ya annabi Adam akan mala'iku gabaki ɗaya. Ashe ɗan Adam mutum ne mai karamci, Allah ya karrama shi. Wala qad karramna bani Adam, Allah ya karrama ɗan Adam, Allah mun gode maka. Wa mayyaza kullum minhuma bi khasa'is takhtalifu an ghairihi fi tabi'ati. Sannan ya bambance namiji da mace, kowanne akwai siffofinsa na daban, akwai ɗabi'unsa na daban. Idan aka ce namiji, abin da zai fara zuwa maka jarumtaka, ƙarfi, rashin tsoro. Idan aka ce maka mace, tausayi, rauni, kuka. Ana iya samun namiji shi ma tausayi, rauni, kuka, amma ba cika samu ba. Ana iya samun mace rashin tsoro, ƙarfin ƙashi da jarumtaka. Ana iya samun mace, amma ba cika samu ba. Saka Allah ya ba kowa mizarsa, taftalifu an ghairihi fi tabi'ati. A irin ɗabi'ar namiji Allah ya halicce shi, a irin ɗabi'ar mace Allah ya halicce ta. Wa taqatihi, da ƙarfin da zai iya, da ƙarfin da za ta iya. Ta yiwu a samu namiji ya ɗauki drum, ita kuma mace bokiti za ta ɗauka. Namiji zai faskare, mace sai dai ta niƙa ko ta daka. Inda suke haɗuwa shine wajen ɗinki, yana ɗinki tana ɗinki. Amma aka ga mace tana faskare, ai sai a gudu. An zo ƙarshen duniya, mace tana faskare, Allah kiyaye. Ko a ga namiji yana niƙa irin abin niƙan nan namu na gargajiya da dutse, tana yana niƙa ko yana daka. Duk gidan da muka zo muka tadda miji yana daka, ba mu sake shiga ba. Mun san matar ta ce ne, matar ta mallake shi. Allah shirye shi. Amma idan ya ce zai taimaka mata ne, ya halatta miji ya taimaka wa matarsa, yayi shara, yayi wanke wanke yadda za mu zo mu ji, babu laifi. To amma wannan sai ya guji idan jama'a saboda mutuncinsa da kimarsa. In san jama'a za su zo kada yi, in sun fita ya shigo ya aikinsa. Wa min thamma, saboda haka, fal mahamu al mulqa ala ahadihima takhtalifu an al akhar. Nauyin da Allah ya dora wa namiji daban yake da nauyin da Allah ya dora mace. Haka nauyin da Allah ya dora mace daban yake da nauyin da Allah ya dora namiji, kowanne da nasa. Bi shaklin mutanasib, Allah ya yi wa namiji tsare-tsarensa da dokokinsa wanda suka dace da shi. Haka Allah ya mace siffofinta, ɗabi'unta da halayyarta wanda suka dace da ita. Wal mutanasiq wa mutanasiq bi ma'ana wanda suke a jejjere ɗaya bayan ɗaya. Ba za ka ga siffan namiji ba ka ce wannan ba su dace da shi ba. Ba za ka ga halayya ta mace ba ka ce wannan ba su dace da ita ba. Mafi yawa sun dace da su. Falam yakun dhalika i'tibatan. Allah bai haka ba da gangan, ko ba wani dalili ko babu sababi. Allah ya da hikima. Wa innama ala ilmin wa diraya. Allah ya bambance tsakanin namiji da mace ne a bisa ilimi da kuma sani. Zalika huwa al-khaliqu subhanahu wa ta'ala. Wanda irin wannan bambanci ya halicci namiji daban, ya halicci mace daban, Allah shine mahalicci, al-khaliqu, sarki ya tabbata gare shi. Ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Ala, a saurara, ya'lamu man khalaqa, shin Ubangiji da ya halitta ba shine yafi dacewa a ce ya zama al-latifu ba, mai tausayi, al-khabir, mai ba da labari? Saboda shi ya halitta, shi zai ba da labarin halayyar namiji, ya ba da labarin halayyar mace. Abu na uku, fakana min mahammati ar-rajuli talabul aishi wa rizq. To menene aikin namiji? Lalle aikin namiji shine je samo abin rayuwa, al-aish, abin da za a rayu da shi, zai sana'a, wa rizq, je nemi arziki. Wannan mafiya maza ne suke yi, amma yanzu zamani ya zo mata ma suna yi. Da ya ga mace tana da wayan nan, irin wayan nan mai hawa sama, yar waya mai dan kala kalan nan, sai ga tana talla, status ɗinta tana tallan kaza, tana tallan kaza, ita ma sai ta samu arziki. To nan ta shiga farfajiyar namiji ne. Amma ya halatta ki samu ki ci abinci, wa kulu min rizqihi, a ci arziki. Amma ki ɗauki nauyin gida yadda za mu yi magana a kai, ke ce mai gidan mai ciyarwa, wannan ba naki ba ne. Shi ko namiji aikinsa ne ya samo abinci ya kawo iyalansa dolan dolansa, yana so ko baya so. Wal bahthu anhu, ya je bincike ta hanyar da ya samu. Bai kamata namiji ya zauna a bakin titi ba yana Allah ba ku mu samu, yana roƙo. Idan an yi sallar juma'a ya tashi, matansa huɗu, ‘ya'yansa guda 50, da Allah a taimake shi. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ka tafi can kantin Kwari, ka tafi kasuwan nan Singa, ka dinga ɗaukan damin kaya, ka zama ɗan dako, shi fi alheri akan kaɗa kana neman Allah ba ku mu samu a cikin jama'a. Wal infaqu ala zawjati wal usra, wajibi ne namiji ya ciyar da matarsa, ya ciyar da iyalansa. Wa hadha ma la tastati'uhu al mar'atu ala al wajh al akmal. Wannan shine abin da mace ba ta iya ba a bisa siffa ta gaba ki ɗaya. Wato a ce yau mace za ta tafi Sabon Gari, ta je ta yi kasuwanci ta dawo, miji kuna zaune a gida. Ita ce za ta tafi gona ta yi noma, ba ta dawo sai bayan la'asar. Namiji na zaune a gida, me yake yi? Yana wanke-wanke, yana niƙa, yana daka, yana dafa abinci, yana kula da yara. Wannan abun idan an yi shi rana ɗaya, rana biyu, ta uku abun ba zai daidai ba. Ita kan za ta samu matsaloli a can wajen kasuwancin, shi ma kan zai samu matsala a nan gida wajen hura wuta, wajen dafa abinci, wajen kula da yara, wajen niƙa. Idan an yi kwana 2, kwana 3, za abin zai gundure su, ba za a yi irin tsarin da ake so ba. Wa kana min muhimmatil mar'ati an tastaqbila dhalika az-zawj al-mut'ab. Daga cikin haƙƙin mata shine idan miji ya dawo ta fuskance shi, ta tare shi. Mijinta ya zo a gaje, ta tarye shi da fuska mai murmushi, mai farin ciki, mai son cire masa wannan gajiyar. Ya tafi neman arziki, ya dawo da arziki, ya tafi neman arziki, ya dawo babu komai, ta tarbe shi da murna. Bai kamata ba miji ya dawo, babanmu ya dawo da arziki, baba ya dawo, oh daddy ya dawo, ya zo da kuɗi, ya zo da kuɗi. Dan da daddy ya tafi kuma bai dawo da kuɗi ba, a sha kunu, ƴaƴan su yi haka, ita ma matar ta sha kunu, ko da miji a babu kyau, babu kyau. Shi yasa aka ce almar'atu salihah, mace saliha ita ce wacce idan mijinta ya kawo alkhairi ta gode Allah, ta gode masa, ta masa addu'a. Idan kuma ya zo da babu, ta gode Allah, ta gode mijinta, zan ta yi haƙuri a bisa rashi, ta masa addu'a Allah ƙara masa arziki. Wannan ita ce almar'atu salihah. Fa tadhhabu anhu al'ana, ta cire masa gajiya. Wannan wajibin mace ne, duk abin da zaki ki cire mijinki gajiya ki masa. Kalmomi daɗaɗa, kin shirya masa ɗan wani abinci, ya dawo a gaje, shirya masa ruwan wanka ya wanka, a yi masa tausa, duk abin da ya dace a yi wa mai gida, a cire masa gajiya nan, a cire masa baƙin ciki, a cire masa damuwa, ya wajaba ki masa. Wa tamsah anhu al-ta'ab, zan ta goge masa gajiyar da yi. Wa takunu lahu rahatan Wa tashji'an, ta zama masa abun hutawa, matarsa ta zama abun hutu gare shi, sannan ta zama tashji'an, mai bashi ƙarfin kafa, ƙarfin gwiwa, ƙarfin ƙirji, ƙarfin tunani, ƙarfin rai, ƙarfin zuciya. Kwantar da hankalinka miji, yau ka je baka samu ba, ai gobe naka ne, gobe kai za ka samu, sai ka fi su, sai ka samu alherin nan. Ai ka yi ƙoƙari, wani miji ne irin ka? A daga misali, ta yabe shi, ta yabe shi, ta buga masa kai kan ya kumbura, da ji duk duniya babu irinsa. Wannan ita ce mace salaha. Amma matar da miji zai dawo, "Haba mai gida, da mutum nan ka tashin nan ranka a ɓace, na san ba ka yi abin arziki ba, na san ba ka samu komai ba, duk wannan makwabcin da namu ma ya fi ka, kaza ka duk ta gwale shi, ta aibanta shi, ta lalata shi, duk kalma mara daɗi gare shi. To wannan bata zama a saliha ba. Idan ma tana yi ta daina, ba haka ake tafiya da miji ba. Bisa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkulo wannan abubuwa ya haɗa mana a wannan aya, inda Allah ke cewa wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah, ayoyin da za mu san wane ne Allah. Allah shi halitta sammai da ƙasa, ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai, yake sako da ruwan sama, yake kawo iska, yake kawo sanyi, yake kawo zafi, yake halitta, yake ba da arziki, yake hanawa, yake rayarwa, yake matarwa, duk Allah shi kadai. Daga cikin ayoyin da za mu san shi shine an khalaqa lakum, Allah ya halitta muku, min anfusikum, daga kawukanku, azwajan, mateku. Ba a ce namiji in zai aure ba ya je samu akuya ko tinkiya ko saniya ko raƙuma. Min anfusikum, da kawukanku. Ba a ce namiji je aure aljana ba, ita ma ba a ce mace ta auri rago ba ko sa ko aljani, a ta auri min anfusikum, da kawukanku, saboda shine fi dacewa da ku, irin mu'amalar ku, irin fahimtar ku, irin ku. Azwajan, su kasance matekunku, litaskunu ilaiha, dan ku samu sukuni, ku samu kwanciyar hankali, ku samu nutsuwa. Idan mutum ya fita waje, duk hauragiya, duk rikice-rikice ina kansa, zaman lafiya ko rashin zaman lafiya, fargaba ko abun tsoro, duk ina waje. Amma idan ya dawo gidansa, ya rufe kansa ga matarsa, zai samu nutsuwa da kwantar da hankalinsa kamar ma ba a yi komai ba. Bisa Allah ce litaskunu ilaiha, dauranta ne ta kwantar da miji hankali. Idan mijinta an wulaƙanta shi a waje, ta mai da shi zaki. Idan mijinta a waje kamar dan akuya yake ko ƴan magi, idan ya dawo gida sai ta mai da shi zaki, ya fi kowa. Idan mijinta a waje talaka ne, matsiyaci, in ya dawo gida ta mai da shi shine mai kuɗin garin. Duk ta gaya masa kalmomi da zai ji daɗi, ya san ba haka ba ne, amma dai ta yi masa don ya ji daɗi. Wannan ƙarfin ƙafa ne, ƙarfin zuciya ne, taimaka masa don ya iya abin da yake ya dace ya aikata, kuma ba a yi laifi ba. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya mawadda. Mawadda ita ce soyayya mai tausayi tsakanin miji da mata. Miji na tausaya matarsa, mata tana tausaya mijinta. Wannan shine aure mai kyau. Ta je ta shiga kicin, ta yi budu-budu da datti da menene da wanke-wanke da gyara, cika baiwa Allah na kina aiki. Sannan wance, sannan shi kuma ya dawo a gaje, duk yayi gumi, duk yayi wari, ya ɗauko da ya dawo da annakiya, ka mai gidan nan kana hidima, Allah saka maka da alkhairi, in ba kai ba zai iya wannan? To wannan shine gidan da yake dawama har abada. Wa rahma, da rahma. Idan ba ta da lafiya hankalinsa ya tashi, in ba shi da lafiya hankalinta ya tashi. Wannan shine abin da ake so a samu a cikin gida. Amma idan ya kasance Allah Allah yake a ce miji bai da lafiya, ai fati, Allah Allah yake a ce mata ba ta lafiya, ya fara shirin zai karo wata, wannan gida bai zama gidan da ake buƙata ba. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Hakika a cikin wannan batutuwa, alaƙan miji da mata, auratayya bisa tsarin shari'a ta mutunta juna da san juna da taimakekeniya tsakaninsu, la ayatin liqaumin yatafakkaru, ayoyi ne ga wanda suke samun tafakkuri, suke tintintini a bisa girman Ubangiji da halittarsa. Malam ya ce wal mar'atu, ita mace, wasilatun, hanya ce, li injabil aulad, ta hanyar haihuwa. Duk yadda namiji yayi ya haihu ba zai iya ba. Yadda namiji yayi da dabarar sa ya haihu, duk da cewa zamani suna wata dabara yadda za a sa ɗan a cikin namiji ya kai wata kaza a cire shi, ai bai yi da irin na Allah ba. Na Allah automatic ne. Wannan zai zauna a cikin mahaifiya wata 9, bature bai sa hannu ba, likita bai sa hannu ba, haka Allah zai baka hansa. To namiji da yadda aka yi a bisa wannan tsari ba zai yi ba. Hanyar da kadai ake samun haihuwa ta hanyar mahaifiya, almar'a, mace.
Sannan wa tarbiyatuhum at-tarbiyatu as-salihah. Idan ana so a nemi inda za a yi tarbiya, wajen mace. Bisa ake cewa namiji ya samu mace salaha, mace ta gari, ita ce mai tarbiya in bayan. Idan muka ga yaya sun lalace, wace in yara suka fara cin taba, na taɓa baku labari wani lokaci yaro ɗan shekara 3 zuwa 4 na gana shan taba. Ya aka yake shan taba? Na kore shi, kai bari, ababansa ma yana yi. Baba ce ta bashi. Ko da baban mutum yana yi, sai mahaifiya ta bari. Akwai gidan da na sani a nan wajen shekara 25 ko 30, wajen bayan daular nan. Fridge ɗin baban na falo akwai giya a ciki, amma na baban ne. Wallahi yaron bai kai shekara kaza ba, 15 fara shan giya. To da baban bata nan sai buɗe sha, tun bai san me ake ciki ba. To wannan dauri ne na uwa. Idan yaro ya zama mai sata waya, uwa ce. Yaro ya zama mai fyaɗe, mai buge mutane, mai sata, uwa ce. Yarinya in ta zo makaranta ta sace abincin yara, ta kwakwaɗe mutane, ta sace biro, ta sace takarda, ta sace littattafai, ta ɗauke warin takalmi, duk a gida aka samu. Me nake nufi? Ba uwa ce za ta zauna ta ce wance in kin je makaranta ke sata ba, wani in ka je makaranta ka zagi wani, ka daki wani. A'a, tana zama da su, kai ɗana wani, kada kai kaza, babu kyau kaza, wance kada idan an tashi ba ruwanki da hulɗa da ƙawaye, ki taho gida, ba ɓata lokaci. Wannan duk gudunmuwa kharij al-bait a lokacin da mai gida bayan. Idan mai gida ya dawo, zai taimaka matarsa wajen tarbiyya. Abin da ake buƙata kenan. Nukta ta huɗu, wa min hadhihi al-maham, daga cikin irin wannan ayyuka, ma la yastati'u ar-rajulu an yakuna biha ala al-wajh al-akmal. Akwai abubuwan da duk yadda namiji ya kai da dabararsa, ba zai iya ba da wannan aiki ba ga iyalansa a bisa siffa ta gabaki ɗaya. Ba zai yi aikin gida ba wa matarsa gabaki ɗaya 100%, 100%. Zai iya yi 20 cikin 100, 30 cikin 100, amma 100% ba zai iya ba. Kal ghasil, kama a ce mai gida dinga wanke-wanke. Yadda na ba da misali, zai iya wanke-wanke a yau, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, amma duk lokacin da aka yi huɗu biyar sati ɗaya zai kosa. Ba ɗabi'ar sa wacce ta wanke-wanke, musamman irin gidan da ake tuka tuwo, a bashi wani ƙatuwar tukunyar ya kankare ƙanzan, ya wanke wannan baƙin da yake bayan tukunyar, ya yi budu-budu da shi da baƙin kiran hannunsa ya baƙi. Ba aikinsa ba ne. In ya yi sau kaɗan ba zai iya da ake so ba, ba zai dimanta a kai ba. Wa dafa abinci. Akwai gidan dafa abincin da za ku ga namiji na tuka tuwo, shi ma ya ɗaura zani ya tuka. Akwai, amma dan ana biyan sa ne ai. Aiki yake matar ake biyan sa. Amma ya zo na ya matarsa ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Saboda ba sana'arsa ba ce, in ya sau ɗaya sau biyu ba zai iya ba. Wanda ya cewa ai yanzu akwai chefs wanda suke masu dafa abinci a duniya maza ne. Su ma wannan kuɗi suke samu. Ai harkar ta kuɗi ce. In babu kuɗi abin ba zai yi ba. Zaman aure shine kadai ake yin sa fi sabilillah. Mata ba a bata kuɗi ba ta zauna, miji ba a bashi kuɗi ba ya zauna, amma kowa ya aikin sa, ya sana'arsa. In ɗaya shiga harkar wani, abin ba zai tafi ba. Wa minha ma la yastati'u al-qiyam biha abadan, akwai kuma abin da namiji ma duk inda ya ba zai iya yi ba, shine kamar alhaml, shine ɗaukan ciki. Yadda muka ambata ɗazu, wal irda, da shayarwa. Ba shi ma da abin da zai bayar ya shayar. Ko da ma za a tsinga so madara ne yana ba yaron kullum, zai bashi bayan awa uku uku. Ba zai tafi aiki ba, ba zai je kasuwa ba, ba zai je gona ba, sai dai ya sa ɗan a baya ya je gona. Kuma ka buga misali yadda a ce ga yaro a bayan mutum yana noma, siffa ba ta yi ba. Ga namiji da yaro yana kasuwa, shi ke kula da shi. In yau ya ɗaya biyu, gobe ba zai yi ba, haka abin yake. Mana ce fa mathalur rajul wal mar'a, kaga misalin namiji da mace ka mathalil layl wan nahar. Misalin mace da namiji kamar dare da yini ko dare da rana. Abin da ke cikin dare daban, abin da ke cikin yini daban, abin da ake da dare daban, abin da ake a yini daban. Har bacci, kada ko misalin bacci, ana yin bacci da dare, ana yin bacci da rana, amma irin baccin da ake da dare daban yake da irin baccin da ake da rana. Za ga a lokacin da za ka yi bacci don ka huta ka cire gajiya sai da dare. Duk abin da ka yi da ranar nan ya tafi ya kau, sai baccin dare. Amma wani baccin ranar ma kana yi cikin baƙin ciki, kana yi cikin yunwa, kana yi cikin damuwa, ka farka da baƙin ciki da damuwa da yunwa duka baki ɗaya.
Yace li kulli wahidin minhuma dawruhu wa muhimmatuhu. Duk wa'annan daren da yinin, namiji da mace kowanne da aikinsa. Yace fan naharu, kaga yini, lil ibsari, dan kaga gari. Garin Allah ya waye, rana ta fito, za ga gari, ka ga mutane, ka ga dabbobi, ka ga gine-gine, ka ga abubuwa kala-kala. Wata taharruk, da motsi. Daddare ba a motsi saboda mai akwai duhu, amma da rana za a yi motsi, daga gari ka je gari kaza, daga safiya ka je wajen aiki ka dawo, ka je wajen sana'a, ka je makaranta, duk da rana ake yi. Wal amal, da aiki. Akwai aikin da ba za a yi sa ba sai da rana. In ka yi shi da dare za a ji jiki. Wani sa'in ma ba zai yiwu ba, saboda gari ya yi tsit, dare ya yi tsit, kowa ya kwanta, kai ka zo kana aiki mai ƙara, kana aiki da inji, ka cika mutane kunne, ka hana mutane bacci, ko daka ko mai dukan ƙarfe. Akwai abin da ba zai yiwu sai da rana. Wannan sha da nishaɗi, ba a nishaɗi cikin dare. Bacci mai ake bacci ake da dare kawai, ba a nishaɗi. Fa yakunu fihi talabur rizqi, sannan da yinin nan ana neman arziki, wal kasb, da abin da zaka samu, min ajli al infaqi, na abin da zaka samu ka ciyar da iyalanka. Wa hadha yantabiqu al rajul, wannan misalin na yini ya dace da namiji. Wa amma al layl, idan aka zo magana akan dare, fa huwa lis-sakni aw lis-sukuni aw lis-sukni. Dare na sukuni ne, ko kuma as-sakan, zama guri ɗaya, min ghairi harak, babu motsi. Dare hutu ake yi. Wal huɗu, da samun nutsuwa, wan nawm, da bacci, wal istiqrar, da tabbatuwa a guri ɗaya. Mana ce wa hadha yantabiqu ala al mar'a, wannan kuma dare ya dace da mace, ko da mace ita ce wajen hutu, wajen hutawan namiji da sanya masa farin ciki da cire masa damuwa. Duk da cewa wannan baiwa ce Allah yake ba wanda Allah ya ga dama. Akwai matar da bata iya cire damuwa ba, akwai ce ta iya. To amma wajibi ne ƴaƴayenmu a koya musu irin wannan. Za mu aurar da su su san wajibin da yake gidan aure. Na ta faɗa a wannan majalisi namu cewa a Malaysia kan ayi wa namiji da mace aure sai sun sai course na wata ɗaya, wata 2, wata 3, sannan a yi musu jarabawa. Idan ta ci jarabawar, sai a bata certificate: "You are certified to get married." Aikin an baki shaidar yadda ake aure. Shi ma haka, idan suka faɗi a jarabawar, a ce wannan bai cancanta ya aure ba, in ya aure banna zai yi. Ita ma in ta yi aure ba ta riƙe mijin ba, sai ta ci jarabawar. Kuma irin wannan masail ɗin ne da a tambaye ki, a ganin ki idan miji ya dawo ya kwana 3 bai ba ku abinci ba, me zaki? Mai gida ya dawo ya kwana 3 bai ba da abinci ba, ya zaki? Sai a jira yanki. Idan kika ce zaki kunna gidan wuta, zaki balbale shi da bala'i, zaki kunduma masa a ce zaki shaƙe shi. An san baki da haƙuri, baki da haƙuri. To akwai mijin da sai ya kwana 3 bai ba da kuɗi ba, da ce ki dabara. Akwai mijin da ya ba matar ta yi sana'a, amma ba dan Allah ya bata ba, wallahi ba dan Allah ya yarda ba, dan ta rage masa nauyi. Kuma Allah bai ce ta rage maka nauyi ba. Duk inda ya je ya jawo akwai hakkinta, ya rataya a wuyansa, kuma sai Allah fitar masa. Yasa shi ma abin da yake so ya samu din baya samu. To lallai ana so miji ya kula da hakkinsa, mata ta kula da hakkinta game da wannan. Malai yake cewa wa qad dhakartu qabla qalil al-aya allati tushiru ila hadha al-amal. Yace na ambaci aya wacce ta gabata wacce take nuni zuwa ga aikin mace, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Litaskunu ilayha, mawaddatan wa rahma, shine auren gabaki ɗaya, shine zamantakewar. Abu na biyar, al-idnu, ba da izini. Yace farrajulu wal mar'a li kulli wahidin minhuma dawruhu fil haya. Yace namiji da mace dukkanin su kowanne akwai hakkin da ya kamata ya kula da shi, akwai aikin da zai yi, akwai gudunmuwar da zai bayar a rayuwa. Fala yuhawilu ahadun minhuma an yaquma bi mahamil akhar. Bai kamata ba namiji ya ɗauki aikin mace, haka kuma bai halatta ba namiji ko mata ta ɗauki aikin namiji. Bai kamata ba a ga mace da babbar riga da hula da yan ciki da wando. Bai halatta ba a ga namiji da hijabi da niqabi ko ba niqabin da kayan mata. Bai halatta ba, bai halatta ba. Allah ya tsine wa maza masu kama da mata, Allah ya tsine mata masu kama da maza. Bai halatta ba. Shi ma abin kunya ne gare shi.
In kuma ba shi da kunya, idan lam tastahi fasna ma shi'ta, haka mara kunya yake. An sanar ce in baka jin kunya kai aikata abin da kaga dama. Ana samun ɗan daudu masu wannan siffar. Akwai matar take so ta zo ta zama namiji. To amma akwai ayyukan da mata za su yi kaman ƙananan yara, ba za a ce sun kama da namiji ba, kaman bal. Bal ba harka ce ta mata ba, amma idan tana yarinya ta yi ɗan bal, ta ɗan buga can ta buga can, babu laifi, kada ta yawa. Shi ma aka samu yaro ɗan ƙarami shekara 2, shekara 3 da ya tsana, ya ɗauko ya tsana yana ɗan so, kada a yawaita bashi saboda sai zan mace a hankali. To amma dai zai iya ɗauki ya tsanar ya ɗan yi wasa ya ajiye, a bashi mota, ya dinga canza masa, kai riƙe mota, ba ya tsana ba, riƙe mota a hankali, sai ya fara son mota ya bar ya tsana. To wannan duk abu ne wanda ya kamata a duba a ciki a kula da shi. Akwai namijin da yake son ɗaura zani, ina ruwanka ɗaura zani? Son kwalliya ya sa jambaki ba naka ba ne. Iyaye su nuna masa, musamman mahaifiya, wannan ba naka ba ne, na mata ne. Ko na so a masa kitso, a ce wannan ba naka ba ne, babu kyau. Saura minti ɗaya. Saboda haka ya ce fa inna zalika lan yakun, ya ce inda namiji zai ɗauki aikin mace, mace ba zai yi ba, inda mace ta ɗauki aikin namiji, wannan ba zai yi ba. Wa idza hasala, idan haka ta kasance ma, fatakunu nata'iju aksiyya wa salbiyya. To tabbas idan aka ce an samu mace mai siffar namiji, mai halayya irin namiji, abin ba zai daɗi ba. Idan aka samu namiji mai halayya irin ta mace ko mai aikin mace, tabbas abin ba zai daɗi ba. Imma alaihima, ko aikin ya zama abin sharri, abin takaici, abin nadama a karan kansu, ya zama abin ya ja musu illa. Alaga misali shine a ce miji ya zauna a gida, mata ta fita, tabbas za a samu rashin jin daɗi, za a samu tarbiyya mara kyau, za a samu rikici, za a samu tashin hankali. Ita kuma matar ta tafi ofishinsa ko ta tafi gonarsa ko ta tafi shagonsa ta kula masa da shi, shi ma abin ba zai daidai ba. Idan yau aka ci nasara, jibi ba za a samu nasara ba. Yace imma alaihima aw ala auladihima, ko a samu matsalar taɓarɓarewar tarbiyya akan 'ya'yan. Saboda mace ta fi iya kula da tarbiyya, sai dai ba ta da zafi, ba ta da tauri, saboda tarbiyya ba duka ake so ba, ba zagi ake so ba, ba hantara ake so ba, ta cikin hikima ake sanya tarbiyya. Mace ta fi iya wannan. Amma idan macen ta yi ta yi abun bai yi ba, to namiji sai ya zo ya ba da gudunmawarsa. Aw alal mujtama, ko kuma abin rikicin namiji ya ɗauko siffar mace, mace ta ɗauko siffar namiji, abin ya kawo masifa da bala'i a society, a unguwa. To da illar za ta koma gare su. Dalika li'annaha tajri ala aksi ma futirat wa jubilat alaihi almar'a war rajulu kadhalik. To saboda idan suka yi irin wannan abin zai fada a bisa yanayi wanda ya saba wa tsarin halittar Ubangiji da Allah ya halicce su. Kamar yadda muka ambata, namiji da an kalle shi me yake da shi farko? Rashin tsoro, jarumtaka, zafi, fushi. Ita kuma me aka santa da shi? Haƙuri, tausayi, kuka, rahama. To sai abin ya juye. Namijin mai gidan daga an zo an same shi, Allah sarki, wallahi wa na kaza, sai rushe da kuka, ya ɗauko mayafi ya ɗaura aka. Haka abu ya lalace. Ya ɗauko mayafi ya ɗaura aka, ya rushe da kuka. Ita kuma a zo a bata labarin ai wani ya mutu, idan nan ko gezau, kamar ta sa a taruwa idan, ba hawaye ba tausayi. Wannan ya lalace. Yasa Allah ke cewa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wato bi ma'ana ilzamu fitratallah, ku riƙe tsarin Ubangiji yadda Allah ya tsara addininsa, ya tsara rayuwa, namiji daban mace daban, allati fatara an-nasa alaiha, wanda jibilliyatan naturally a bisa ɗabi'a Allah ya ɗora namiji a bisa namiji, mace ta dan mace. To abu wannan tsari. La tabdil li khalqillah, Allah da yayi abubuwansa babu canji. Ba tadda za a yi mutum ya taso farkon rayuwarsa namiji, ƙarshen rayuwarsa ya koma mace. Ba zai yiwu ba mace ta taso farkon rayuwarta tana mace, ƙarshen rayuwarta ta koma namiji, ba zai yiwu ba. La tabdil li khalqillah. Ba ran da za a zo a ce aikin namiji ya koma wajen mace, mace ta koma wajen namiji. Yau namiji ne zai nemi aure, gobe kuma a ce a matan za su nemi aure. Yau ke zaki ba da sadaki, jibi ko namiji ya ba sadaki. Duk wannan ba za a yi ba. La tabdil li khalqillah. Dalika ad-dinul Qayyim. Wannan tsari na Ubangiji da Allah ya tsara, ya kawo addinin Allah wanda za a bauta wa Allah, ya ware namiji daban mace daban, ya ce dalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini mai kakke wanda yake babu karkace a cikin sa, shine al-qayyim. Al-qayyim bi ma'ana mai gyara, mai tado da Abin da ya kauce ko ya bauɗe ya miƙo kan hanya, abin da yake ba daidai ba a gyara shi, shine addinin Qayyim. Walakin aktharan nas la ya'lamun, sai da mafi yawan mutane ban sani ba. Wannan ita ce aya ta 30 a cikin suratul Rum. Mallan ya ce unzur kitab al-mar'ati fil Islami li Sheikh Faisal al-Mauludi ko al-Maulawi, shine littafin. In ka kalli wannan za ka ga ƙarin bayani. Wannan shine ƙarshen wannan karatun namu ɗauka a yau insha Allah. Idan muka dawo nan da sati 2 insha Allah za mu ɗauki sabu ikhtilafin rajuli anil mar'a, me yasa aka samu bambanci saɓani tsakanin namiji da mace. Insha Allah za mu ɗauki wannan karatu. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya ko biyu sai a yi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.